Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kashi na 38. A cikin kwana 2 innar mu idan suka raina fata saboda ta wayi safiya babu komai da za su ci, kuma ba ta da kofi cika, duk sun laƙume. Haka ta sake ɗaga gadajenta ta sayar, suka koma kwana akan katifa daga ita har yaran, don kawai ta sama musu abin da za su ci tare da ƙulla jarin awara ko za su dinga samun abin rufawa kai asiri a sanadin sana'ar, sannan kuma su ci su ƙoshi idan ta kama. Amina kam kamar almara, innar mu tana fara sayar da awara ta koma ba ta iya cin awarar. Warinta ma idan ya dake ta sai ta yi amai. Wannan dalilin yasa innar mu ta koma ƙofar gida tana sayar da awara. Ita kuma Amina ta dinga saka yanda za a yi ta samu abincin Asabe. Kai tsaye ta ja ƙaramin ƙaninta Musa, ta ce ya je gidansu ya ce da Asaban ta bata abinci. Amma ta gargaɗe shi ko da wasa idan ya faɗa wa innar mu ko su Mariya sai ta dake shi. Amina tsamtai da ranta, jiki a mace ta karɓi kular abincin da Musa ya karɓo mata, dan bata yi tsammanin za ta bata ba. Cike da jin daɗi ta rungume kular tana sakawa Musa albarka. Kasancewar innar mu bata nan kuma su Mariya suna makaranta, suka ci kayansu suka ƙoshi. Minal har da lashe kula tamkar ba ita ba. Allah ya biya ki amarya, ta faɗa tana jin ƙaunarta a ranta, duba da irin abin da ke tsakaninsu, amma hakan bai hana ta yi mata alheri ba. Tun daga ranar ƙofar roƙon abincin Asabe ya buɗe ga Amina, dan ta yi wa innar mu ƙaryar gidan wata ƙawar da take samo abincin. Tun a ranar da ta fara cin karo da kular Asabe, haka suka yi ta gungura rayuwa har cikin Minal ya yi wata 6. A lokacin ne innar mu ta matsa mata ta je asibiti a duba ta, saboda tunda suka rabu babu abin da Jamal ke aiko mata, sannan ko ta kan abinci bai sake bi ba, saboda shi ma abincin zuciyarsa ta samu nata cikin tun a watan da Minal ta bar gidan. Hakan ya sa hankalinsa gaba ɗaya ya koma kan tattalinta da abin da ta kunsa. Hajiya ma bata sake bi ta kan Minal ba, hasali ma ko maganar ta bata yi masa ba, tsabar haushin abin da ta aikata. Ƙaunar da take yi mata gaba ɗaya ya koma kan Nur, dan dama can abin da ya faru ne ya saka take ƙoƙarin yakice ta a jikin Jamal. Sannan tausayin Minal ya taka muhimmiyar rawa wajen rage jin ta a rai, duba da yadda Jamal ɗin yake nuna zalamarsa a kanta. Baban Amina ma baya ta kansu daga ita har sauran ƙannanta, laifin innar mu ya shafe su. Ganin da su take amfani tana aiwatar da muguwar manufar ta san ranta. Ballantana ya shiga lamarin ya kwato mata 'yancinta a wurin Jamal, duba da cikin da ke jikinta. Don koda ita ya barta bai dace ya bar cikin da ya kunsa mata ba. Haka kowa ya baris da cikin nata, sai a ranar da innar mu ta yi batun zuwa awo, sannan ta ari layin Mariya ta kira shi, don ta sha gwada kiransa da lambobinta amma ba ta samu. Hakan ya tabbatar mata tuni ya yi blocking ɗinta tun daga kan WhatsApp, Facebook har zuwa kiran waya. Kiran wayar ya dinga shiga tare da bugun zuciyarta a lokaci guda, tsabar tsoro da fargabar tunkarinsa da magana, wadda ita ce ta farko tun bayan rabuwarsu, amma har ta katse bai ɗaga ba. Sai da ta sake gwada kiran sannan ya ɗaga yana amsa sallamarta babu yabo babu fallasa, don ya gano ita ce tun a sallamar da ta yi masa. Dama zan je asibiti ne na fara awo, saboda nawa kike buƙata? Yayi hanzarin katse ta tun kafin ta karasa maganar. Cike da takaici ta ce dukkan abin da ka bayar. Kit ya datse kiran ba tare da ya ce da ita komai ba. Bayan mintuna 2 zuwa 3 da datse kiran, ta ji shigowar alat. Ko da ta duba ta ga ₦50,000 ne. Cike da tsantsar farin ciki ta dinga kwala wa innar mu kira akan ta zo ta ji, don ta kasa tashi daga inda take. Innar mu ta iso da abin tatar kullun awara a hannunta tana faɗin lafiya kuwa? Ta ce na yi waya da shi innar mu. Baki har kunne ta yi zancen, ta nuna mata alat ɗin da ke wayarta ta sake cewa 50,000 ya turo ya ce na ji awo. Rawa innar mu ta fara yi tana juyi kafin ta ce to tun da kin samu wannan damar, bayan kwana 2 ki sake kiransa ki ce kina son wasu kuɗin zaki sayi wani abu. Haba haba innar mu, ni da nake son ya yafe min abin da na aikata shine zan bige da roƙonsa har ya yi fushi ya daina ɗaukan wayar tawa kuma? To ai kada ki yi roƙon, sai ki nemo abin da zaki dinga ci, dan dai kin san nan ba a gidan ubanki ba ne, haya muke yi, sannan kuma ba uban wani ne zai biya mana sauran kuɗin ba. Idan lokaci yayi a cikin gumin jikin mu za mu fitar. Ni dama can ban so muka baro gidan ba gaskiya. Minar ta faɗa tana haɗe rai kafin innar mu ta bar wurin a zuciya tana cewa sai ki koma ai tunda kin san hanyar gidan. Daga haka kowa ya koma sabgar gabansa, alamun dukkaninsu sun shaƙa da yawa. Sai da ta gama shirin tafiya asibiti tsaf, sannan ta kalli innar ma ɗarare ta ce zan tafi, a sauka lafiya. Abinda innar mu ta faɗa kenan tana ƙoƙarin hura wutar ice ta ɗora tukunyar dahuwar awara akan murhu. Minar ta fice cikin sanyin jiki tana sakar zucin cewa da a ce Mariya tana nan da ta raka ni, kasancewar ranar ce ta awon, kuma idan bata samu zuwa ba sai sati ya zagayo. Amma gudun a yi wa kuɗin gibi kafin lokacin ta kama hanyar isa bakin titi, inda ta samu abin hawa babu jira ta faɗa suka tafi. Zuciyarta cike da tunanin.
Tunanin hanyoyin da za ta bi Jamal ya fuskance ta ya yafe mata laifukanta, amma har aka ajiye ta a asibiti bata samu madogara ɗaya ba. Cikin taku da ƙyar ta isa ɓangaren masu awo bayan ta cire rabin kuɗin a POS ɗin da ke bakin asibiti. Ta sha zama kafin layi ya zo kanta don ta yi lattin zuwa. Kowar ta je ta iske mata birjik. Hakan ya sa sai da yamma likis ta baro asibitin. Ta jima a bakin titi tana neman a daidaita sahu. Ta jima a bakin titi tana neman a daidaita sahun da zai kai ta tashar 'yan kaba, amma bata samu ba. Sai da maraice ya ƙara yi misalin ƙarfe 6 saura sannan ta samu mai zuwa wurin. A cikin jigata ta shiga a daidaita sahun tana sauke numfashin wahala tsayuwar da ta sha a bakin titi. Sai da tafiya ta miƙa sannan ta fara fahimtar waɗanda ke cikin motar. Cike da mamaki ta zaro idanu ganin Zulaihat a kusa da ita tamkar almara. Kallo ɗaya Zulaihat ta yi mata ta ɗauke kai, zuciyarta cike da nishaɗi ta ɗaga waya ta kira ta tana cewa hanyar 'yan kaba za mu haɗu, ku zo dukkaninku wani aiki ne ya samu. Bayani ta yi kai tsaye tare da kwatancen inda za su gane. Tana sauke wayar ta shiga murmushin keta tare da kallon gefen titin ganin yadda duhun magariba ya fara kawo jiki. Tafiya suke ta yi babu wanda ya ce da kowa komai. Dan Minal kanta har wani hayaki take jin yana fita tsabar takaicin tuno miyagun maganganun da Zulaihat ta yi mata akan cewa ashe Jamal baya son ta, manna masa ita aka yi. Komai ya dawo mata sabo tamkar a lokacin take furta mata su. Hakan yasa ta tsuke fuska ta mau tana cizon hakora, musamman da ta tuno Nur ta gama yin nasara a kanta. Abin ka ga mai ciki komai kallonsa take yi a baibai. Nan take ta cewa mai adaidaita sahun ya ajiye ta sauka za ta yi. Cikin sauri ya samu wuri yana masifa akan sai ta biya shi kuɗin da ya faɗa tun farko, duk da bai je inda ta faɗa masa ba. Cikin fushi ta zaro kuɗin ta bashi, yayin da Zulaiha ma ta biya shi kuɗin ta fito dan ba ta son damar ta samu ta subuce mata. Minal ta dinga ƙoƙarin tare wasu amma a daidaita sahun suna wucewa a guje. Har dare ya fara yi dan an idar da sallar magariba amma bata samu abin hawa ba. Zulaihat kuma gefe ta ja ta tsaya alamun wasu take jira su ƙaraso. Duba da yadda ta sake ɗaga waya tana yi masa kwatancen inda suke tsaye. Mamaki da takaici ne suka rufe Minal ganin yadda Zulaihan take yi mata wani irin kallo bayan rashin samun abin hawan da take dako. Ita ma ta ɗaga waya ta kira Innarmu da ke faman danna mata flashin. Tana ɗauka ta rufe ta da faɗin mai hana ta dawa har lokacin. Tana tsaka da yi mata bayani ta sanar da ita inda take tana neman abin hawan da zai kawo ta gida. Babu zato ta ji saukar duka da sanda a gadon bayanta. Tana ƙoƙarin waigawa aka sake sauke mata wata sandar a tsakiyar kanta. Babu shiri ta zube a ƙasa tana numfashi don ta kasa yin ihu tsabar tsoro da firgicin abin da ta gani da idanuwanta. Domin 'yan daba ne cike da Napep Zulaiha ta gayyato domin su koya mata darasi. Duka suka rufe ta da shi da sanduna tamkar wadda aka kama da wani mummunan laifi. Sai da suka ga jini yana zuba ta hanci da bakinta da ƙasanta sannan Zulaiha ta ce su ƙyale ta haka nan. Gargaɗi kawai da jan kunne take so ta yi mata akan abin da suka yi mata ita da Nur, tare da saƙon da take son isarwa ga Nur akan cewar duk ranar da ta ganta ita ma sai dai wata ba ita ba. Ita ma cikin da ke jikinta ne yasa ta sassauta mata fansar ta sau ɗauka a kanta. Haka suka ɗora a cikin adaidaita sahun da suka je da ita har da Zulaihat ɗin suka tafi suka bar Minal a kwance cikin jini tana numfashi sama-sama. Kafin mutane su iso inda take suna faɗin albarkacin bakin su waɗanda suka hango faruwar abin daga nesa kuma suka hau bayanin abin da idon su ya gani. Wayar Minal ma wani daga cikin 'yan daban ne ya ɗauka ya soke a aljihunsa, sannan sauran kuɗin da ke jakarta ma suka zare tare da ATM ɗin da suka gani. Hakan yasa aka rasa yanda za a yi da ita ganin babu wata hanyar da za a sanar da iyayenta. Gashi jini ya bugar da ita ta sume, ballantana a san abin yi. Dole aka nemo jami'an 'yan sanda mafi kusa da wurin sannan aka kwashe ta zuwa asibiti. Innar mu kam duk da bata san abin da ya faru ba, amma jikinta ya bata cewa Minal tana cikin wani hali. Duba da yadda take ta zuba faɗa a cikin wayar amma bata ji ta ce komai ba. Sai daga baya ma ta fahimci kiran ya datse, ashe ita ce kaɗai take ta zuba ba tare ta sani ba. Hankalinta a tashe ta dinga kwalawa Mariya kira tana cewa ta fito daga cikin gida ta karɓi suyar auren da take yi. Ita za ta je ta dubo Minal a inda ta yi mata kwatance saboda ta yi ta kira daga baya wayar ba ta shiga. Cikin tashin hankali ta bazama titi ta faɗa a daidaita sawan da ya kai ta har inda Minal ta sanar da ita. Sai dai jinin da ta gani da maganganun da ta ji a lokacin ta fara tambayar mutane ita, haɗi da kwatancen kamanninta da kayan da ta saka bayan cikin da ke jikinta. A take aka sanar da ita abin da ya faru, hannu ta ɗora aka tana kuka kafin ta nufi asibitin da ake tunanin an kai ta. Amma sai ta je asibiti biyu ana cewa ba ta nan kafin ta isa inda ta same su. Kuka take yi sosai tana salati, gaba ɗaya ta hargitsa asibitin da kururuwar kiran sunan Minal. Ga dare da ɗaukar sauti, sai da ƙyar aka samu ta nutsu kafin a yi mata bayanin abin da ke cikin Minal ya mutu a sanadin dukan da aka yi mata bayan raunukan da ta samu a fuska da hannu har da karaya a ƙafa. Tamkar ƙaramar yarinya innar mu ta dinga birgima tana sambatun faɗin da cikin suka dogara, amma an yi musu baƙin ciki ya salwanta. Ga manyan kuɗin da aka faɗa waɗanda za a yi mata aiki a cire cikin sannan a gyara mata ƙafar bayan magani da allurar da za ta dinga amfani da su kafin a taɓa ta. Dan tun da aka yi nasarar tsayar da jinin da ke zuba a jikinta aka yi mata allurar bacci tare da rasar raunukan da ta samu. Sai da Wani likita ya tabbatar mata Amina tana buƙatar agajin gaggawa domin a fitar mata da cikin gudun ya jawo mata wata matsalar da ba a fata. Sannan ta zabura tana roƙonsa don Allah a ceto cikin shi ma, sannan a rage musu kuɗin da aka nema don babu su. Tana kuka tana magiya, sai ta ji likitan ya bai wata nas umarni cikin fushi akan cewa a fito da Minal, innar mu ta kai ta wata asibitin, sun fasa duba ta. Sannan ta koma ba da haƙuri tare da faɗin a jira ta, za ta je ta bubbuga ta gani ko za a dace. Sannan ne shi kuma likitan ya koma kan aikinsa. Dama can da gangan yayi ganin tana neman takura musu. Innar mu kam daga asibiti bata zame ko ina ba sai gidan baban Amina, inda ta tarar baya nan sai Asabe kawai a tsakar gida ta sha kwalliya tana jiran dawowarsa. Ganin bata yi mata sallama ba, ita ma ta yi banza da ita. Innar mu ta koma mazurai tare da kallon gidan cike da mamaki, ganin yadda komai ya sauya kamar ba shi ba. Har wasu wuraren duka an canja tsarin gidan, ko ina tsaf kuma ya sha shafan fenti da sabbin ƙofofi da tagogin zamani. Ramin da ke tsakar gidan ma an rufe shirf da tiles tun daga kan ɗakunan gidan har zuwa tsakar gida da jikin bango. Sannan babu wasu shirgi a cikin gidan saɓanin lokacin da suna gidan. Bayan wurin da take kiwon awakinta a tsakar gidan, har da katon kejin kaji da na tattabaru a gefen kicin. Jikinta a mace ta ja kafafuwanta ta yi ƙofar gidan tana dakon jiransa har ƙarfe 9 na dare, sannan ya dawo akan sabon babur ɗinsa. Yana ƙoƙarin shigewa gidan idonsa ya kai kan fuskar innarmu, wanda ganinsa ya sa ta zabura daga zaunen da take tana kuka tare da goge hawayen bakin cikin abin da ya samu Minal da dana sani akan rashin kirkin da ta dinga aikatawa malam na tsawon shekarun da ta kwashe da shi. Gabansa ne ya faɗi a lokacin da ya ido biyu da ita kafin ya koma haɗe rai saboda bai san da wacce ta zo gidan ba. Yunƙurin shigewa da mashin ɗin ya fara yi ba tare da ya nuna ya gane ta ba. Ganin haka ya sa innar mu ta isa kusa da shi tana rawar baki ta ce, "Amina ce wasu suka dake ta har abin da ke cikin ta ya mutu, tana asibiti rai a hannun Allah." Dan jim yayi kamar ba zai ce komai ba kafin ya kutsa kansa cikin gidan da mashin ɗin yana cewa, "Wani asibitin ne?" Tana faɗa masa ya shige ciki ya bar ta a nan tsaye ta kasa ko motsawa, ballantana ta bi shi zuwa cikin gida. Haka kawai ta tsinci kanta da mozanta bayan mugun tsoronsa da ya kama ta a lokaci ɗaya. Hakan ya sa ta bar gidan ta nufi gidajen makotansu tana sanar da su abin da ya faru da niyyar neman bashi idan ta samu kafin ta koma gida ta haɗa kan kuɗin awara ta ga nawa aka samu. Sai dai iya jaje da jimami kawai suke taya ta, amma ko ficika bata samu ba saboda sun san halinta na riƙon bashi. A sanadin haka ko lokacin tana unguwar ba kowa ke bata bashi ba, saboda akan bashi ɗaya sai an yi faɗa da ita yafi biyar kafin ta biya. Gidan da suke ta koma a ƙasa daga nan unguwar saboda tattalin kuɗi ganin bata sami yadda take so ba. Ido tsakar ka ta tarar da Mariya ta sayar da awara har ta kwashe kayan. Kuɗin ta karɓa tana lissafawa tare da yi musu bayanin halin da Minal take ciki. Suna kuka ta fashe asusun kuɗin hayar da take tarawa, ita ma tana goge kwalla, amma abin haushi ko kwatar rabin abin da aka nema ma ba a samu ba. Haka ta fito jiri yana kwasar ta ta koma asibitin, ta ce da yaran su rufe gidan idan sun ga ta jima bata dawo ba. Cike da mamaki ta dinga kallon baban Amina da Asabe sannan da Jamal duka a bakin ɗakin jinyar, inda suka tsaya suna dakon jiran a fito da Minal daga ɗakin zuwa ɗakin tiyata, saboda an biya kuɗin aikin har babanta ya saka hannu, an nemi alfarmar a yi mata komai cikin gaggawa. Dan baban Amina yana shiga gida ko zama bai yi ba, ya danna wa Jamal kira yana sanar da shi abin da ya faru. Asabe ma ta jajanta masa sosai ganin yadda hankalinsa ya tashi, ko abincin da ta jera masa ma ya kasa ci. Ruwa kawai ya sha ya ɗauke ta suka nufi asibitin hankalinsa a tashi, dan gaba ɗaya ya manta da laifin da ta yi masa, ita kaɗai yake hange a idanunsa. Cike da tsoron tarasu yana fushi da ita saboda rabansa da ita tun ranar da suka bar gidan nan. Sannan Asabe tana sanar da shi abincin da take aikowa ana karɓar mata, kuma duk da ba sa tare babu safiyar da baya jin tausayin 'ya'yansa da nema musu shirya daga su har innar mu, saboda sanin abin da ya same su tamkar shi ya sama. Dan hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar don gudun wata rana a goranta maka idan ka yi asararsa. Jamal kuma bai sanar da Nur ba, yana kan hanyarsa ta komawa gida kiran baba ya riske shi. Juya akalan motarsa kawai yayi zuwa asibiti saboda har ransa ya ji daɗin lalacewar cikin, duk da baya farin ciki da dukkan abin da zai same ta mara daɗi, ko don sanin matsayinta a wurin Nur da mahaifinta da yake ganin girmansa. Saboda daga baya Nur ta fahimtar da shi abin da bai sani ba game da rayuwar gidan da yadda baban yake ƙoƙarin gyara innarmu tana ɓatawa. Kuka innarmu ta fashe da shi a daidai lokacin da aka turo gadon da aka ɗora Minal a kai, ganin ta yi sambal tamkar ba ta raye. Tana rirriƙe gadon da gunjin kuka aka wuce da ita zuwa ɗakin. Sosai innarmu ta karya zuciyar baban Amina saboda kukanta akan Minal, shi ma ta saka shi jin kwallar tausayinta a ransa. Asabe dai tagumi kawai ta yi tana jin ranta babu daɗi don har cikin zuciyarta take ƙaunar Minal. Tun daga ranar da ta bijire wa innarmu ta karɓi abincinta, duk da ta ji haushin labarin da ya faru da ita wanda ya yi sanadin mutuwar auren daga bakin makotansu. Uwa uba abincin da take aikowa ana karɓa mata sosai, hakan yake burge ta. Ganin ƙiyayyar da suke yi mata bata hana su nemi abin hannunta ba, da zummar wata rana su gano gaskiya su daina biye wa innarmu tana ɗora su akan keken.
Bera. Suna asibiti har ƙarfe 11 dare ta buga, dan Jamal baban ya saka shi tafiya saboda gudun tuhumar Nur idan yayi dare. Gashi da kansa ya ce kada ya sanar da ita komai har sai Minal ɗin ta samu lafiya. Ganin ita ma ba ita kaɗai bace tana fama da kanta. Sai da aka fito da Minal daga ɗakin tiyata sannan malam ya ɗauki Asabe suka koma gida. Suka bar innarmu da kuka biyu na ciwon Minal da rashin cikin da suka yi, sannan da makalewar Asabe a bayan malam ɗaram a lokacin da ta hango ya ɗauke ta akan babur. Minal kan bata san inda kanta yake ba sai da misalin ƙarfe 7 na safiya ta farka. Babu jimawa kuma aka sake yi mata allurar bacci ta koma. Ko da malam ya dawo asibitin bacci take yi, sai da ya mika wa innarmu kuɗi sannan ya wuce kasuwa. A cewarsa ko da buƙatar wani abu zai taso baya kusa. Murna fal cikin ranta ganin ya sako, duk da babu wata magana da ta haɗa su, amma kulawar da yayi akan ciwon mata yi farin ciki, dan ba dan su ba da bata san yadda za ta yi ta biya kuɗin aikin nan ba. Da rana Asabe da Gwaggo Salame suka zo duba ta har da guzurin kulolin abinci, tamkar babu wata hatsaniya da ta taɓa haɗa su. Jami'ai masu bincike ma suka zo sanar da su an gano 'yan daban da suka yi aikin har an kama su. A nan kowa ya ji labarin Zulaiha ce ta sa aka yi wa Minal duka, saboda wani da abin ya faru a gabansa ya riƙe lambar arere ta sahun da 'yan daban suka shiga. Ta hanyar shugaban masu arere ta sahun aka gano masa ita, shi ma ya kawo sauran da suka yi laifin har aka bankaɗo sunan Zulaiha a matsayin wadda ta biya suka yi mata aikin. Gwaggo Salame ta kira malam ta yi masa bayani, shi ma nan take ya kira Jamal ya sanar da shi abin da Zulaihan ta faɗa, wanda ya silar yanke hukuncin da ta yanke ba tare da tunani ba. Matsiyaciya, abin da Jamal ya faɗa cike da jin haushin taronsa, domin shi har ya manta da ita, amma ashe ita bata fita a rayuwarsu ba har lokacin. Yayi ta godiya ga Ubangiji da ba Nur ce ta yi wannan aika-aikar ba. Cike da tsoron ta nemi yi wa Nur wani lahani ya garzaya wurin 'yan sanda. Ganin yadda aka sauya mata kamanni ya saka shi jin daɗi sosai, tare da ƙara kuɗi akan cewa a yi ta bata wahala sai ta kusa mutuwa, sannan a ci gaba da riƙe ta a gidan kaso sai an yi musu shari'a da ita domin ta girbi abin da ta shuka, saboda gudun ta sake yin abin da zai sa ya kashe ta, doka ta hau kansa idan har ta yi gangancin taɓa masa Nur ɗinsa. Nan take aka tura kes ɗin kotu inda aka saka rana da lokacin da za a yi masa shari'ar. A gefe ɗaya kuma likitoci suna ci gaba da baiwa Minal kulawa. Cikin ikon Allah kwana 2 ta warware, duk wanda ya zo duba ta yana tarar da ita ido biyu. Sai dai magana ce bata cika yi ba, don tunda ta farka ta ga babu cikin jikinta ta fara kuka, saboda ita kanta cikin ne garkuwar da take dogara da shi akan cewa wata rana Jamal zai waiwayi aurenta idan har ta haifa masa ɗa ko ɗiya. A ran da ta yi ta tsine wa Zulaiha tare da dalilin da ya haɗa su har ta zame musu ƙarfan ƙafa. Sannan bayanin da aka yi mata akan abin da Nur ɗin ta yi mata a restaurant hakan ya ƙara saka ta kuka, saboda jin labarin a sanadin kada ta raba ta da Jamal ta yi abin da ta yi. Dan ko innar mu da ta ji batun ta jinjina wa labarin, a ce a sanadin Minal ta baro Nijar ta zo har Najeriya dan kawai kada Zulaiha ta shiga tsakaninta da Jamal. Karo na farko da innar mu ta yaba wa Nur da jin daɗin zaman amincin da take yi da su. Innar mu ta koma gefe ta sha kukanta saboda tuno mugun nufin da suka yi ta binta da shi. Allah ya juye abin a kansu. Ko iya haka Allah ya nuna musu cewa wanda ya dogara da shi zai isar masa ta kowace fuska. Minal ma gaba ɗaya ƙaunar Nur ta dawo mata sabuwa fil. Duk da ta sani komai za ta faɗa ba za ta taɓa yarda da abin da za ta faɗa mata ba. Ganin yadda ta rufe idanu ta yi mata rashin kirkin da bata cancanci a ce ita ce ta aikata ba. Don ita kanta idan ta tuna tana jin kunyar hakan daga ita sai kanta. Sannan ganin yadda Asabe da Gwaggo Salame suke ta ɗawainiya da su a cikin asibitin ta ƙara karaya da lamarin duniya, don ba ƙaramin darasi ta yi da faruwar wannan al'amari ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.